Sarki yana nan, idan yana da bafade na alheri, to sai ga alherai kala-kala yana isa zuwa gawa, zuwa ga al'umma. Yasa hatta abubuwan da kuke gani yana faruwa a ƙasan nan ya ishe ku ishara. Wani lokaci nakan tsaya in tunani, anya akwai ƙasan da ta kai ƙasan nan mugunta kuwa? Ƙiri-ƙiri mugunta ma al'ummar da suke jagoranta. Dan yanzu idan mai magana akan talakawa su mai shugabanni biyayya, ai dole kuma mu jiyo kan wajen masu mulkin su kuma su yi adalci ga talakawansu. Yanzu ƙiri-ƙiri za ka ga a ƙasan nan, yanzu misali abubuwan da ya faru wannan na zanga-zangan nan, ai abubuwa da yawa ya fito fili wanda jama'a ya bayyana musu, suka gane wasu tuggu-tuggu da mugunta da ake kulawa a ƙasan nan. Yanzu wannan ba Sadiya Haruna ba, ita ce shugaban menene, huma menene? Sadiya wace ce? Eh? Sadiyan ne ta yadda ya Zamfara. Ba ita ce tallafin corona ya biyo ta hannunta ba? Ba ita ce minista menene? Welfare. Yawa. Yanzu ba gwamnati ta ba da taimako na corona ba lokacin da mutane ke kulle? Shin za ka yi irga mutanen da suka samu wannan tallafin? Za ka yi irga su? Wani ma kwata-kwata ma bai ma san da wannan tallafin ba. Shin an fitar? Ai kwanaki na gaya muku wani magana. Ta fito ta ce za a riƙa jefa ma 'yan gudun hijirawa abinci ta sama. Mutane suka yi ta hayaniya. Wannan renin ɗan adam ne. Wa bayyana ashe tana ƙoƙari. A wato shi sata ne ke sace sata. Eh, kasa Allah ya ce wa kazalika nuwalli ba'd az-zalimin ko ba'dhum ko muka dora azzalimai wasu kan wasu. Idan wani azzalimi ne, to sai wani ya dora babban azzalimi kan ƙaramin wa azzalimi. Za ka gane alherai da yawa da ake a ƙasar nan gwamnati tana ƙoƙarin yi, amma hanyar da yake bi ya iso zuwa ga talaka baya isa. Yanzu da wannan zanga-zanga ya tashi aka je aka dinga fasa rumbuna. Yanzu ba an kai rumbunan kwastam ba? Ga abinci nan, buhunan shinkafa wasu ma sun yi expire, an sa not for sale, taimakon corona ne, amma an ƙi araba, an bar shi an ninke shi, baƙin ciki ya sa a raba ya hana. Mutane suna mutuwa da yunwa, mutane suna fama da talauci. Kai kasancewa a Najeriya batun maganan talauci da kaji ana magana, wallahi ƙarya ne, ba talauci a Najeriya. Abin da ke Najeriya mugunta ne kawai, babu talauci a Najeriya. Allah bai saukar da talauci a Najeriya ba. In kuma ka ce akwai talauci, ka gaya min ƙasan da Allah ya ma arziki duk Afirka kamar Najeriya. So kawai abin da ke tafiya a ƙasan baƙar mugunta ne da baƙin wato ainihin hasada da rashin san ci gaban al'umma. Yanzu na ga wasu suna rubutu suna Sadiya wane ne, da Allah ki yafe mana mun zage ki, ashe kin fitar. Ta fitar, amma ya iso? Bai iso ba. Waye suke? Shi yasa Allah irin su, kun san ni ba dan siyasa ba ne, amma dai akwai misalan da muna yi wanda yake da alaka da siyasa. Na taɓa ba ku labari game da abin da ya shafi gwamnan Kaduna. Wasu sun zo farkon mulkinsa suka ce ya ba su kuɗin, ya ba su geran azumi. Ai akwai abin da gwamnati take fitarwa duk menene, duk shekara ana raba ma talakawa. Gwamna ya ce ba zan bayar ba. Sai suka zo gidan rediyo suna ta zagin gwamna, ai kaza kaza, gashi nan daga fara hawan shi ya fara hana tallafin azumi. Gwamna da ya ji surutu ya yi yawa sai ya fito shi ya yi magana. Ya ce ba wai na hana ba ne, dan na san in na bayar ba zai kai zuwa ga wanda suke buƙata ba, shi yasa na hana. To da in bayar bai kai zuwa ga wanda suke buƙata ba, wasu kowai a sama sun wadata su yi amfani da shi kawai ga karan kansu, da bai kamata in bayar ba. Da dai in na bayar zai isa zuwa ga talakawan ne, to alhamdulillah, ba zai isa ba. Mugunta ne, bakar mugunta ne kawai a ƙasan nan.
Shi yasa Najeriya tana buƙatan irin gwamnan Borno ne, ma'ana mai sa ido kan abubuwan da ke tafiya, ba wai wanda zai sa jama'a su je su yi ba, shi yana zaune bai san me aka yi ba. Najeriya irin shugaban da take buƙata kenan. Amma idan matsayinka na shugaba ne zaka hau shugabanci a Najeriya, irin ƙasan da take cike da mugunta da ganin ƙyashi, shugaba ya hau shugabanci a ƙasar nan ya zama shugaba wai hede ko ya ce aje a yi, ya rubuta kawai ba tare da yana bibiyan me aka yi ba, to haka sauka ka gama ba abin da talaka zai amfana da shi. Amma kaga yanzu kaman gwamnan Borno Zulum, da abin da ya bayar yan kwangila ne sai ya ji ya gane mai idansa an yi ko ba a yi ba. Yana daga cikin abin da ya sa ya tsaya musu a wuya. To irin shugaban da Najeriya take buƙata kenan. Shine in kuna so ku yi matalakawan ku alheri, ku tabbata yanzu akwai tititi, yanzu wannan titin nan da ke nan, wanda ina ne nan wajen hanyar zuwa Shema, masallacin shi a Mahmud Gumi nan CBU masallacin nan, ai wannan kwangilin titin so nawa ana ba da wannan kwangila, an rubuci an yi, amma kuma a aikace me ba yi ba. Wani kawai da an dora shi akan kujera shikenan an ce ta hanyar wannan kwangilan ake samun sata. To shi yasa ku sha mamaki idan gwamnati ta ce ta cire tallafin wani abu, ba wai su komai ba ne yasa ta cire tallafin, saboda ta fahimci wasu ne ko ke amfana da shi, asalin waɗanda suke amfana da shi ba su amfana da shi. To me ya amfanin fitarwa? Iyakan abin da gwamnati ya kamata ya ta bididdigin duk wanda aka kama da cin amana a hukunta shi. Ko kun fahimci wannan abin da kyau? Wannan shine abin da ke faruwa. To in dai aka samu mugun bafaje, shugaban kasa ya saki abu ma minista, minista zai sakin ma na kasansa, na kasan su kuma tunda ba bibiya za a yi ba, magana ya kare. Yanzu abincin corona, me amfanin barin wannan abincin cikin rumbun tara abinci? Me amfanin barinsa? Mutane suna cikin yunwa, me amfanin barin wannan abincin? A lokacin da mota nawa mutane suna lockdown, wani bai da abin da zai ci, amma sun rufe ba su bayar ba, kuma ka ce Allah zai basu? Wannan duka yana daga cikin abin da ya tada ta'addanci a ƙasar nan yayi yawa. Idan gwamnati tana so ta yi maganin ta'addanci a ƙasar nan, mataki na farko shine ta yi maganin talauci, domin shine babban abin da ke kai mutane zuwa ga ta'addanci. Kuma an gaya muku wani abu, ko da kuke ganin wannan kidnapping din da sace-sacen nan, ba Fulani ne ke yi ba, kidnapping da waye-waye, amma mutane sun ga laifin Fulani, amma ba su san, ba su yi tunanin me ya sabbaba wannan abin ya faru ba. Sai ka yi tunani farko me ya haifar da wannan ta'addancin da Fulani suke yi, sai ka fara hararan mulkin Jonathan farko. An ci zarafin Fulani, an sace shanunsu, haka ake satan shanun Fulani ana yin kudu da su, kuma ba abin da gwamnatin ta yi ba. Fulatani ya dogara kan abin da yake yi na kiwo, an zo an raba shi da shi. To me kake so yi in ba ta'addanci ba? Kawai daga ƙarshe kawai sai suka zo suka canza salo, ba shikenan kawai sai suka zai bindiga kawai, dukiyansu an kwashe, kuma ba a ɗau mataki ba, babu diya, babu komai, ba dole su wuce haushinsu kan al'umma ba. Wannan fa shine farkon musabbabin ta'addancin Fulani a ƙasar nan, saboda farko su aka fara zalunta, kuma gwamnati bata ɗauki wa ba, ba ɗauki mataki ba. Haka za ka ga an zo an samu ƙauye an mushi ruddugu an kwashe shanun. Wannan sono aka yi shi a zamanin Jonathan, ya fi so a yarga. Haka Fulani suka yi ta zama, shikenan sai da Buhari ya zo, da ya zo kuma sai suka canza salo, tunda ba a bi musu hakkinsu ba, to bari su ɗau mataki. Mutum ne yana da dukiyarsa, yana da dukiya da yawa, an zo an raba shi da komai, to me kake so ya zama ba dan ta'adda ba? Kuma bai yi karatun addini, bai san komai ba sai kiwo, an zo kuma an raba shi da wannan kiwon, me kake so ya yi ba ta'addanci ba? To kaji sababin fitinar Fulani shine sababin wannan kidnapping da ake ta yi da sace-sace da ake ta yi. Allah ya kyauta. Wannan yake yana daga ciki. To malam sai ya ce wa amma bi amalihi, idan ko mutum da aikinsa ne, fa an yabzula amalu ilmu, wa amma bi ilmihi, akwai matakin da za a kai kana iya taimakon bayan Allah da iliminka. Fa an yabzula ilmahu li ibadillah ko li ibadillah, shine ya bayyana iliminsa, ya bayar da iliminsa ga bayan Allah.
Malami, Allah ya baka ilimi na karantarwa, da me amfanin ka ba za ka tashi karanta da al'umma ba? Ko kun fahimta jama'a? Menene amfanin malamin da Allah ya bashi ilimi?